Sashen Hausa na Muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, barkanmu da wannan la'asariya, da fatan kuna lafiya. Sunana Muhammad Hafiz Baballe, tare nake da Mahmud Lalo. Sauran abokan aiki muke farin cikin kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci. Yau Asabar 13 ga watan Janairu na shekarar 2024. Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga kanin labarai.
To, kamfanin dillancin labarai na AFP ya rawaito wasu shaidu suna cewa hararen da Isra'ila ta kai a ranar Juma'a sun faɗa kan garuruwan Khan Yunis da Rafa da ke kudancin yankin Gaza, yayin da jami'an Ukraine suka ce Rasha ta kai musu hare-hare a daren Juma'a zuwa wayewar garin yau Asabar. Sannan za ku ji cewa a yau ne ake buɗe gasar cin kofin nahiyar Afirka wanda ƙasar Ivory Coast ke karɓar bakunci.
Kanin labaran duniyar kenan. A cikin shirin namu za ku ji cewa a jamhuriyar Nijar wasu 'yan bindiga sun kai hari kan shingen binciken jami'an tsaron jandarma a mashigar shiga garin Yamai.
Waɗansu dan ta'adda sun ka kawo hari wasu da gendarmerie da yana kilo 14 da Yamai bisa hanyar sai. An ka ce civil uku sun mutu, kuma ɗan ta'adda sun yi gudu da kat biyu.
Sannan za ku ji cewa a Gabon ƙungiyoyin fararen hula sun yi kira da a kawo ƙarshen takunkuman da aka kakaba wa ƙasar. Sai kuma shirin A Dawo Lafiya da Baba Yakubu Makeri ya shirya kuma zai gabatar, da kuma wasu daga cikin rayun da kuke aiko mana. To amma fa sai mun fara da shan labaran duniya tukunna.
Jama'a, assalamu alaikum. Kamfanin dillancin labarai na AFP ya rawaito wasu shaidu suna cewa hararen da Isra'ila ta kai a ranar Juma'a sun fada kan garuruwan Khan Yunis da Rafa da ke kudancin yankin Gaza. Kamfanin dillancin kamfanin da ke samar da intanet a yankin na Gaza ya ce an samu katsewar ayyukan sadarwa a ranar ta Juma'a sanadiyar hararen na Isra'ila. Dakarun Isra'ila sun ce sun halaka mayaƙan Hamas uku waɗanda suka kai hari wani matsugunin Yahudawa a yankin da Isra'ilan ta mamaye a yammacin kogin Jordan. Cikin wata sanarwa da suka fitar, dakarun na Isra'ila sun ce mayaƙan sun kutsa kai ne a cikin yankin Adora mai tazarar kilomita 20 daga birnin Hebron. Dakarun na Isra'ila har ila yau sun ce an buɗe musu wuta yayin da suke gudanar da bincike a yankin, lamarin da ya sa suka mai da martani. Jami'an Ukraine sun ce Rasha ta kai musu hare-hare a daren Juma'a zuwa wayewar garin yau Asabar. Kamfanin dillancin labarai na Reuters ya rawaito wasu jami'ai suna cewa makaran yaƙin Ukraine sun kakkaɓo makamai masu linzami akalla biyar a wasu yankunan ƙasar. Hare-haren na zuwa ne kwanaki bayan da shugaban Ukraine ɗin Volodymyr Zelensky ya yi watsi da kiran a dakatar da buɗe wuta.
А у Росії є дефіцит.
Russia has a deficit, and we see how this deficit
Zelensky kenan yake cewa Rasha ta jikkata a fagen yaƙi, mun kuma ga yadda hakan ya shafi yaƙin da take yi. Ganganci ne mu amince da wani shiri na dakatar da buɗe wuta a daidai wannan lokaci. Babu dai ƙarin haske kan wuraren da hararen na Rasha suka kaikaita, kazalika babu wasu bayanai da suka nuna ko wani ya jikkata. Kamfanin dillancin labarai na AFP ya rawaito wasu jami'an sojin saman Ukraine suna cewa hararen na Rasha sun hada da makamai masu linzami nau'in ballistic da kuma jirage mara matuka. Prime Minister Birtaniya Rishi Sunak ya kai ziyara Kyiv a ranar Juma'a, inda ya ayyana shirin Birtaniya na baiwa Ukraine tallafin kayan soji da kuɗinsa ya kai dala miliyan 3.2. Wannan tallafi shine mafi girma da ƙasar ta Birtaniya ta ba Ukraine tun bayan mamayar da Rasha ta yi wa ƙasar. A yau Asabar Turkiya ta kai wasu hare-haren sama na martani akan mayaƙan Kurdawa da ke Iraki da Siriya masu makwabtaka da ƙasar, a cewar ma'aikatar tsaron Turkiyyar. Waɗannan hare-hare na zuwa ne bayan wani hari da aka kai kan dakarun Turkiya a sansanonin sojinta da ke Iraki a wanda ya halaka sojoji tara. Turkiya kan kai ire-iren waɗannan hare-hare na sama a Siriya da Iraki a wuraren da ta yi amannan suna da alaƙa da mayaƙan jam'iyyar PKK da aka haramta, wacce tun a shekarun 1980 suke yi wa ƙasar bore. Ma'aikatar tsaron ƙasar ta ce hararen saman sun fada ne a kan yankunan Metina, Hakuk, Gara, Kandil da ke arewacin Iraki, amma bata fayyace inda ta kai harin a yankunan Siriya ba. Jiragen yaƙin na Turkiya, a cewar ma'aikatar tsaron ƙasar, sun ruguza koguna, gidajen ƙarƙashin ƙasa da wasu wuraren adana man fetur a yankurin da ƙasar ta Turkiya ke yi na kawar da mayaƙan da ta ce suna yi wa al'ummarta da dakarunta barazana.
To nan ba da jimawa Mahmud zai kawo mana ƙarashin labaran duniyar, amma kafin nan bari mu buɗe taskar rahotanninmu daga jamhuriyar Nijar. 'Yan bindiga da ake kyautata zaton 'yan ta'adda ne sun kai hari a daren ranar Alhamis a A wata tashar bincike ta jami'an tsaron jandarma da ke da tazarar kilomita 13 daga birnin Yamai kan hanyar garin Sayi. Kawo yanzu babu bayanai a hukumance, sai dai wasu majiyoyi sun tabbatar da rasuwar mutane a sakamakon wannan al'amari da yawa kana a wani lokaci da rahotanni ke cewa an gwabza faɗa tsakanin 'yan ƙato da gora da 'yan bindiga a wani ƙauyen jihar Tilaberi iyaka da Burkina Faso. Wakilin Muryar Amurka Sule Mumuni Barma ya aiko mana ƙarin bayani.
A wajejen ƙarfe 8:30 na daren Alhamis ne maharan da suka zo cikin motoci biyu kirar Hilux suka afkawa tashar bincike ta jami'an tsaro da ke ƙauyen Laudu a tazarar kilomita 13 kan hanyar Saye. Lamarin da ya yi sanadin mutuwar fararen hula uku a cewar wata majiyar da ba ta hukuma ba. Dr. Bunti Jallo, masani akan sha'anin tsaro, mazaunin gundumar Yamai ta biyar ne, wato shiyar da ke makwabtaka da ƙauyen da abin ya faru.
Waɗansu dan ta'adda sun ka kawo hari wasu da gendarmerie da yana kilo 14 da Yamai bisa hanyar Sai. An ka ce civil uku sun mutu, kuma dan ta'adda sun yi gudu da kat-kat biyu.
Kawo lokacin aika wannan rahoto ba wasu bayanai a hukunce, to amma wani rahoton majiyar tsaro ya tabbatar da afkuwar lamarin, ya kuma kara da cewa maharan su kimanin 20 sun fito ne daga wajen garin Sai cikin motoci biyu, inda suka lulluɓe kansu da tamfol da nufin ɓadda kama. Isowarsu tashar binciken ke da wuya suka shiga buɗe wuta. Jandarmomi sun maida kakkausan martani, sai dai hakan bai hana wa 'yan ta'addan arcewa da motoci uku ba, cikinsu guda ta hukumar jandarma da bindiga AK-47 guda, sannan mutane uku sun hallaka, dukkansu farar hula, yayin da jandarmomi biyu suka ji rauni waɗanda aka kwantar a asibiti. Dr. Bunti Jallo na alakanta wani al'amari da ƙarancin matakai a yankin da matsalolin tsaro suka ta'azzara.
AES wannan Alliance des États du Sahel an kace bisa a gam sojawa na kasa uku su kokowa da dan ta'adda. In kaman sojawan Burkina sun shiga abin da ake ce offensive, kamar sun kai hari suna buga ɗaya ta'adda, ya kamata ce namu da na Mali su ma sun ka tashi sai a gamu. Amma in sojan kasa guda kada ne suna ta kokowa da dan ta'adda, waɗancan ba su tashi ba, me ake yi? Wanda an kori, for example, dan ta'addan da an kori daga Burkina Faso sai ya yi repli Niger.
Wannan na zuwa ne kwana guda bayan kisan da 'yan bindiga suka yi wa wani malamin makaranta a ƙauyen Bakanta na gundumar Makalondi, jihar Tilaberi. Sharif Isufu shine babban sakataren ƙungiyar malaman kwantaragi ta SYNACEB.
Abun da bai da daɗi ne aka aiwatarwa bisan malaman makarantu. 30 ga watan Oktoba da ya shuɗe ne wa'annan 'yan ta'adda suka zo suka ɗauki wa'annan malaman makarantu mutum biyu. To sai ranar Laraba shekaran jiya kenan kuma suka dawo da wa'annan malaman makarantu a wurin da suka ɗauke su. Nan kuma wannan wurin ne suka halaka rayuwar shi, sannan kuma suka salami wancan gudan.
Wani al'amarin mai nasaba da sha'anin tsaro shine wanda ya wakana a ƙauyen Chalkam na ƙaramar hukumar Torodi, kilomita 20 da garin Samira a ranar Laraba, inda aka yi arangama a tsakanin 'yan sa kai da 'yan bindiga. Matsalolin tsaro a yankin Sahel wani abu ne da ake magani kai yana ƙaba. Tsanantar al'amarin nema ya sa sojoji a ƙasashe uku da abin ya addaba, wato Mali, Burkina Faso da Nijar, suka yi juyin mulki da nufin samo mafitar abin. Sai dai kuma dukkan ƙoƙarin da aka sa gaba a cikin gida ko a ƙarƙashin inuwar ƙungiyar da aka kafa ta IOS, ana iya cewa har yanzu da sauran rina. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
A gaida Sule Mumuni Barma da wannan rahoton. To wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga ƙarashin labaran duniyar.
To ɗan takarar jam'iyya mai mulki a Taiwan, Lai Ching-te, ya lashe zaɓen shugaban da aka yi a ranar Asabar, kuma abokan hamayyarsa sun amsa shan kaye, a cewar kamfanin dillancin labarai na AP. Yadda aka yi ta ƙidaya ƙuri'u da aka kaɗa kenan bayan da aka kammala zaɓen na yankin Taiwan a yau Asabar. Wannan sakamako, a cewar masu lura da al'amura, zai shata hanyar yadda yankin zai yi hulɗa da China a cikin shekaru 4 masu zuwa. Abu na farko shine yadda zaman lafiya zai kasance a yankin na Taiwan mai nisan kilomita 160 daga gaɓar tekun China.
Yankin da hukumomin Beijing suke inkarin nasu ne, suke kuma nuna cewa za su iya amfani da ƙarfin soji wajen ƙwace shi. Akwai kuma matsalolin cikin gida da suka shafi da tattalin arziki da tsadar rayuwa, waɗanda batutuwa ne da 'yan takara suka yi kamfen a kai. Ita dai China ta ayyana zaɓen a matsayin zaɓi tsakanin zaman lafiya da yaƙi, tana kuma adawa da Lai da ya lashe zaɓen. 'Yan wasan Gini Bisau za su kara da masu masaukin baki Ivory Coast a wasan farko da zai buɗe gasar cin kofin nahiyar Afirka a yau. Ƙasar ta Gini Bisau ta shawo kan matsalolinta a fagen ƙwallon ƙafa, inda mafi akasarin 'yan wasanta waɗanda suke taka leda ne a nahiyar Turai, kuma ta halarci gasar su huɗu a jere a baya-bayan nan. Gini Bisau na daga cikin ƙasashen Afirka da ba su taɓa lashe kofin gasar ba, amma kocinta Baciro Kande ya ce yana da ƙwarin gwiwa za su kai ga gaci. Ƙasar da yana rukunin A wanda ke ɗauke da Najeriya, Ivory Coast da kuma Equatorial Guinea. Wasan na yau za a kara ne a filin wasa na Alassane Ouattara da ke Abidjan, babban birnin ƙasar ta Ivory Coast.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC. Soma Dalla, yanzu kuma sai rahotonmu na biyu. An gudanar da zanga-zanga a garuruwan Libreville da Oyem da kuma Franceville na ƙasar Gabon a wannan makon, yayin da ƙungiyoyin fararen hula ke kira da kawo ƙarshen takunkuman da suka hada da dakatar da Gabon daga ƙungiyar tattalin arziki ta tsakiyar Afirka CEMAC da ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta tsakiya ECCAS. Ga fasar rahoton Moki Edwin Kizinga. A ranar 1 ga watan Satumbar bara ne aka dakatar da Gabon daga cikin ƙungiyoyin tattalin arziki, kwanaki 2 bayan da Janar Brice Oligui Nguema ya hamɓarar da shugaba Bongo a wani juyin mulki da ya yi ba tare da zubar da jini ba. A cikin saƙon sabuwar shekara, Oligui ya ce ya ceto Gabon daga mulkin kama karya na Bongo, ya maido da kwanciyar hankali a siyasance da kuma inganta samar da ruwa da wutar lantarki da kuma kiwon lafiya. Ya ƙara da cewa yawancin basukan ƙasar Gabon an biya su ne a cikin watanni 4 na mulkinsa. Jami'in adawa sun ce shugaban mulkin sojan ya kuma 'yantar da fursunonin siyasa da dama, ya gayyaci shugabannin adawa da ke gudun hijira da kuma masu sukan lamirin dawo da su ƙasar, tare da yaƙi da cin hanci da rashawa da ya kifar da gwamnatin Ali Bongo. Sun ce ya kamata a bashi lokaci don shirya zaɓuka, kuma sun ce a ɗage takunkumi da ƙasashen duniya suka ƙaƙaba mata nan take. Jean Delos Bitungu B. Ntogu, masanin kimiyyar siyasa ne kuma mai bincike a Jami'ar Umar Bongo mai headquarter a Libreville.
On prive le Gabon d'une tribune au niveau international.
Ya ce takunkumin yana hana ƙasar Gabon bayyana ra'ayoyinta kan batutuwan cikin gida da na shiya da kuma na ƙasa da ƙasa. Sannan ya sa ba za a ji muryar ƙasashen Afirka ta tsakiya ba a lokacin da ƙasashen ke taro a yayin taro da tarurruka don tattauna batun zaman lafiya da tsaro da jin daɗin fararen hula da haɗin gwiwa ƙasa da ƙasa. Ya ce Gabon, kamar kowace ƙasa, tana son shiga cikin tattaunawar da za ta daidaita makomar duniya nan gaba. A baya-bayan nan gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta aika tawaga zuwa Majalisar Ɗinkin Duniya da CEMAC da kuma ƙasashe mambobin ECCAS domin matsa lamba kan a ɗage takunkumin. Oligui ya ce juyin mulkin yana da matuƙar muhimmanci domin ya hana zubar da jini daga 'yan adawar Gabon waɗanda suka ce Bongo ya yi maguɗi a zaɓen ranar 26 ga watan Agusta. A cikin jawabin da ya yi wa masu zanga-zanga, Oligui ya ce ya yi mamakin yadda ƙoƙarin sasantawa ta fuskar diflomasiya baya aiki. Nestor Obiang Ozogi, masani kan harkokin mulki da raya ƙasa, kuma mai ba da shawara ga hamɓararren shugaban Gabon na jam'iyyar Democratic Party, ya ce idan sojojin Gabon suka mutunta alkawarin da suka yi na mika mulki ga farar hula, za a ɗage takunkumin da ƙasashen duniya suka ƙaƙaba mata. Nzogi ya ce shugabannin ƙasashen tsakiyar Afirka da suka ɗare kan karagar mulki tsawon shekaru da dama ba sa son a ɗage takunkumin da aka ƙaƙaba wa Gabon saboda fargabar kafa wani misali da ba taɓa gani ba game da ƙwace mulki da sojoji ke yi.
Nous avons aujourd'hui trois doyens dans la sous-région. Ces trois doyens, quand ils voient ce qui se passe au Gabon.
Ya ce shugaban ƙasar Equatorial Guinea Teodoro Obiang Nguema, wanda ya shafe kimanin shekaru 45 yana mulki, da shugaban Kamaru Paul Biya, wanda ya shafe shekaru 41 a kan karagar mulki, da na Congo Denis Sassou Nguesso, wanda ya shafe kusan shekaru 40 yana shugaban ƙasa, na iya tunanin ɗage takunkumin da kuma amincewa da Janar Oligui a fili a matsayin shugaban ƙasar Gabon na iya zama abin ƙarfafa gwiwa ga sojoji da ƙasashensu su ma su karɓe mulki. A watan Nuwamba, gwamnatin mulkin sojan Gabon ta sanar da shirin gudanar da zaɓuka na gaskiya don maido da mulkin farar hula nan da watan Agustan 2025. Shugabannin sojojin sun ce gabanin wannan zaɓen al'ummar Gabon za su haɗu a wata tattaunawa ta ƙasa a watan Afrilun 2024 daga cikin wasu abubuwa don tsara shirin miƙa mulki. Fassarar rahoton Moki Edwin Kindzeka. Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya samun a tashar ta VOA Africa akan mita 102.5. Haka kuma a koda yaushe ake so za a iya zuwa shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com domin samun labarai da dumudumin su. To yanzu agogo a nan Washington DC na cewa ƙarfe 10 na safe da minti 16. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Matafiya a dawo lafiya. Jama'a barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirinmu na dawo lafiya. Baba Yakubu Makeri ne daga nan birnin Washington DC nake sallama da ku a daidai wannan lokacin. A yau za mu ci gaba da tattaunawa da Isa Ali, shugaban ƙungiyar VAL mai fafutukar kiyaye hatsara a birnin Accra, akan matakan da aka ɗauka wanda suka kawo sauƙi ga yawan hatsara lokacin Kirsimeti da bukukuwan sabuwar shekara, wanda ya ce an yi aiki tukuru ne kafin aka cimma haka. A makon da ya gabata ya kai inda yake mana jawabi cewa wajibi ne gwamnati ta yi amfani da kamarori wurin sa ido akan hanyoyin ƙasar, yana mai cewa.
Ko inda ma ba dan sanda, at least mun san kamar mutum ya san kamar nan akwai kyamara fa, kyamaran da ke iya duba shi wani abu ne kuma ne bai duba ta, wani abu ne za a yi a kira kuma a kamar. Sa'an nan kuma akwai shirin da kuma da gwamnati kuma ta soma yi kenan yanzu. In ka je, in kana da mota, in za ka je ka rajista motanka kai da kanka, sai ka zo a sa sunanka da motoci. To wannan kuma ya kawo mana ci gaba cikin irin waɗanda ke sace-sacen mota kuma su je su yi barna, kuma don cikin satan nan sai ka gan suna tukin da bai dace ba, sai su jima mutane ciwo. Sai muga kama yanzu dai akwai, sai mu ce shirin da ke tafiya, amma mu aikinmu ne mu iya mu tunasar da gwamnati kuma mu falkar da jama'a. Ya so gwamnati ta ci gaba ta sa arziki cikin waɗannan programs. In ta iya ta sa cikin wannan programs, kamin dai a ce mun shiga sabon shekara, muna fata kamar mun samu ci gaba sosai, kuma hasarin motoci da waɗanda ke amfani da titi duka muna ga sun samu kiyayewa sosai.
Wannan ƙoƙarin da aka yi na rage yawan hatsara a lokacin Kirsimeti da kuma bikin sabuwar shekara, yadda ka nuna a baya cewa an yi aiki ne tukuru, to ku kungiyoyi masu zaman kansu, wani irin rawa ce kuka taka a wannan ƙoƙarin da aka yi?
To, na gode. Kamar yadda ka sani, mu ƙungiyoyin da ke zaman kanmu, aikin da dai mu muke yi ne ba kamar yadda 'yan sanda ke yi ba ne, saboda mu haka dai muna neman arziki ne wurin wasu mutane ne, mu ma mu ci gaba da aikinmu. Na farko, aikin da mu muka yi na musamman shine falkar da jama'a, da Turawa ke ce public education. Shine muna gaya ma, muna falkar da jama'a irin amfani da seat belt kenan, sa'annan kuma ƙetare titi kuma kan zebra crossing kenan, sa'annan kuma waɗanda kuma suke hawa babur kenan su ma su yi amfani da helmet. So na farko kenan aikin da mu muka yi musamman kenan, mun falkar da jama'a, kuma bature wai mun ba da mun yi public education na farko kenan. Sa'annan na biyu kuma aikin da mun kai shine, Turawa sun ce mun demand accountability wurin 'yan sanda, shine mun saya kansu muka neme shine su yi aiki.
Saboda akwai doka, kan dokan muna iya kowane lokaci muka hadu da su muna tambayan su kan aikin da sun ka yi. Shi da Bature ya ce wai seeking for accountability, saboda an baka aiki, aka baka arziki,
dole su yi lissafin abin da
dole ne su zo su ba da lissafi. To kaga kuma amfanin wannan lissafi ne, kaga in shekaran ga mun kai musu tambaya, in sun ka ba mu jawabi, sabon shekara kuma muka musu tambaya, ba su iya kuma su ba mu wannan tsofin jawabi. Saboda shi wannan ya bar su ma sun ci gaba, gaskiya suna aiki sosai. Saboda na uku kuma mun samu yan aikin media kenan, yan jarida kuma.
Kafafen yada labarai.
Ya labarai su ma suna sai kan kafansu, su ma kowane lokaci 7 ne, wata ne, su ma suna kira yan sanda, suna musu tambayoyi irin hasarin da ake yi. So waɗannan duka ya bari yan sanda sun sa kansu, saboda in dai ba a tambayan su jawabi ko ba a saya kansu, ya bari su zauna su yi aikin da yanda suka ga dama. Saboda shi hayyuka uku ga shi muke saye kai. Sa'annan kuma na fudu kuma mun yi ƙoƙari, akwai wasu takardunan da mun ka dai rubuta kenan, ana ce mishi flyers, shi ma muke iya wasarwa.
Takardu na shela kenan, kuna shelantarwa.
Shela, saboda ba mu kade ke tambayar yan sanda an zari ba, saboda kowane dan gari duka shi ma mun ba su ƙarfi su iya su tambaya. In dan sanda ya fiye yi wani aiki da bai yi aiki ba, dan gari kuma na da iko ya saya kuma ya yi wannan tambaya. So harkokin fudun gari na musamman mun ka sa gaba mun ke yi.
To a wannan shekara in aka ce ka ba ƙungiyoyi irin naku shawara, me za ka ce musu?
Eh, yanzu yadda mun ka duba na mun ga kamar lokaci ya kai mu ma mu karasa da aiki. Saboda shirin da mun ke so mu zo da shi yanzu ne. Muna so mu zo da wani shiri da ake ce masa high level meeting kenan for accountability. Shine kamata na kowane watanni 3 sai mu kira yan sanda.
Wato manyan tarukan neman lissafi daga 'yan sanda kenan.
Aha, daidai magana kenan. Saboda waɗanda ke tuƙi da waɗanda ke amfani da titi da wurin mu ƙungiyoyin mu da gwamnati da 'yan sanda duka mu iya mu yi zama wuri guda, mu iya mu tambaye kanmu irin aikin da muke yi kuma a ba mu jawabi. Wannan accountability kenan. Wurin na ya bar mu samu ci gaba, saboda akwai wani lokaci akwai wasu matsalolin da ke damu 'yan sanda kuma saboda maybe ba su samu arziki ba ne wurin gwamnati. To wannan taro gaskiya ya kawo mu duka wuri guda, idan har da ma highways waɗanda sai mu ce waɗanda ke contractors waɗanda ke aikin titi kenan. So wannan shiri muke so, saboda wannan shiri kuma gaskiya ba iya a yi shi sai da manyan sai da arziki. So yanzu shiri da muke so mu shiga kenan. Iya so yanzu kowane watanni 3 sun san kamar za su zo su ba mu jawabi, wannan ya bar su ma su yi ƙoƙari su yi aiki.
To madalla, a nan ne kuma za mu ɗaga aya har sai sabon mako idan Allah ya kai mu aje mu ɗauke da wani sabon shiri. Yanzu a madadin Isa Ali, shugaban ƙungiyar VALD mai fafutukan kiyaye hatsarra a birnin Accra, da ma ɗaukacin ma'aikatan sashen Hausa da Muryar Amurka, musamman Julie Lazar Gresham da ta daidaita mana sautin shirin. Baba Yakubu Makeri ne daga nan birnin Washington DC nake sallama da ku. A huta lafiya kuma a dawo lafiya.
A gaida Baba Yakubu Makeri, yanzu kuma ga wannan saƙon.
Lallai a duk lokacin da aka ji wannan sautin, to ba mamaki wani wayayye ne ke son a ƙara ganar da shi. Masu iya magana ma sun ce shi fa matambayi baya faɓata, don haka idan akwai wani abu da ya shige duhu ko wata fahimta mai ɗan hazo-hazo mai ɗan dishi-dishi kan batutuwa daban-daban, kama daga siyasar duniya, zamantakewa, lafiyar jiki, tsaro, tarihin wasu wurare ko na wasu mutane, zuwa al'amuran da suka faru a baya. Kar a yi wata-wata, a aika da tambayoyi da filin ansoshin tambayoyinku na sashen Hausa na Muryar Amurka ta hausaservice@voanews.com, sannan a saurari ansa daga ƙwararru a shirinmu na daren ranar Asabar. Alasa mu dace.
Madalla, yanzu kuma ga kaɗan daga cikin rayun da kuku masu sauraro kuka aiko mana ta hanyar imel.
Jama'a, assalamu alaikum, ga kaɗan daga cikin sakonnin da ku aiko mana ta hanyar imel. Sakonmu na farko ya fito ne daga Usman Manika mai ruwa Road Funtuwa. Ya ce, "Assalamu alaikum sashen Hausa na Muryar Amurka, da fatan kuna lafiya, Allah ya sa haka, amin. Hakika hukuncin kotun kolin Najeriya da aka yi jiya ya tabbatar da martabar shari'a a ƙasar, kuma ya ƙara wa dimokuraɗiyyar ƙasar kima a idon duniya. Da fatan waɗanda ba su yi nasara ba za su rungumi ƙaddara da shigowa a tafi da su don kawo ci gaban ƙasa da zaman lafiyarta." Sako na gaba ya fito ne daga Shehu Adamu Rijau, ya ce, "To yanzu dai an yi ta ta ƙare a kotun kolin Najeriya game da zaɓen gwamnan jihar Kano. Masu dariya sun yi, masu kuka kuma sun yi. Dama kuma ita rayuwa haka ta gada, sai wani ya rasa sannan wani ke samu. Saboda haka Abba Kabir Yusuf, Allah ya taya ka riko." Sako daga Babandi Mamman Bande da Ali Sarkin Yaƙin Nima da Tasiu Unguwar Tudu da Amadu Mamman Bande suka ce, "Salam VOA Hausa, muna kira ga shugaban mulkin sojan Nijar, Janar Abdulrahman Tchiani, ya duba halin kunci da al'ummar Nijar suka shiga sakamakon takunkumin ƙungiyar ECOWAS. Ya kamata ya rage kuɗin man fetur da kuɗin harajin shigo da kayan masarufi ko al'ummar Nijar sa samu sauƙin rayuwa. Allah kawo daidaituwar al'amura a Nijar, amin." Sai sako daga Sani Muhammad Chindo, unguwar Karofin Madaki a jihar Bauchi, tarayyar Najeriya, ya ce, "Salam VOA Hausa, tabbas naɗa Ali Nuhu shugaban hukumar fina-finai ta Najeriya da shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu yayi abin farin ciki ne, Allah ya taya shi riko. Sako daga Comrade Kaka Alhaji Bukar Gursuma da Masak ya ce, da farko muna jinjina shugaba Tinubu akan matakin gaggawa da yake ɗauka akan duk wanda yake ƙoƙarin kawo wa tafiyarsa cikas, abinda tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya kasa kenan. A bayan haka kuma shine musabbabin durƙusar da mulkinsa, ya kasa cika wa 'yan Najeriya alƙawuran da ya ɗauka musu. Muna fatan wannan mataki na Tinubu zai zama darasi ga 'yan baya. Sakonmu na ƙarshe ya fito ne daga Sani mai lange-lange Yalwa ya wuri, ya ce ba shakka yadda dandazon mutane a jihar Kano suka fito don taya gwamna Abba Kabir Yusuf murna ya nuna cewa gwamnan yana da farin jini matuƙa, da fatar Allah ya ba shi ikon ɗaukar ɗaukacin al'ummar jihar ba tare da nuna wani bambanci ba. To madalla, kafin mu karkare shirin ga labaran duniya a taƙaice.
Kamfanin dillancin labarai na AFP ya rawaito wasu shaidu suna cewa hararen da Isra'ila ta kai a ranar Juma'a sun fada kan garuruwan Khan Yunis da Rafa da ke kudancin yankin Gaza. Kamfanin da ke samar da intanet a yankin na Gaza ya ce an samu katsewar ayyukan sadarwa a ranar ta Juma'a sanadiyar hare-haren na Isra'ila. Dakarun Isra'ila sun ce sun halaka mayaƙan Hamas uku waɗanda suka kai hari wani matsugunin Yahudawa a yankin da Isra'ila ta mamaye a yammacin kogin Jordan. Jami'an Ukraine sun ce Rasha ta kai musu hare-hare a daren Juma'a zuwa wayewar garin yau Asabar. Kamfanin dillancin labarai na Reuters ya rawaito wasu jami'ai suna cewa makaran yaƙin Ukraine sun kakkaɓo makamai masu linzami akalla biyar a wasu yankunan ƙasar. Hararen na zuwa ne kwanaki bayan da shugaban Ukraine din Volodymyr Zelensky ya yi watsi da kiran a dakatar da buɗe wuta. Babu dai ƙarin haske kan wuraren da hararen na Rasha suka kaikaita, kazalika babu wasu bayanai da suka nuna ko wani ya jikata. A yau Asabar Turkiya ta kai wasu hararen sama na martani akan mayaƙan Kurdawa da ke Iraki da Siriya masu makwabtaka da ƙasar, a cewar ma'aikatar tsaron Turkiyyar. Waɗannan hare-haren na zuwa ne bayan wani hari da aka kai kan dakarun Turkiya a sansanin sojinta da ke Iraki wanda ya halaka sojoji tara. Turkiya kan kai ire-iren waɗannan hare-hare na sama a Siriya da Iraki a wuraren da ta yi amannar suna da alaƙa da mayaƙan jam'iyyar PKK da aka haramta, wace tun a shekarun 1980 suke yi wa ƙasar bore. Ɗan takarar jam'iyya mai mulki a Taiwan Lai Ching-te ya lashe zaɓen shugaban da aka yi a ranar Asabar, kuma abokan hamayyarsa har sun amsa shan kaye, a cewar kamfanin dillancin labarai na AP. Wannan sakamako, a cewar masu lura da al'amura, zai shata hanyar yadda yankin zai yi hulɗa da China a cikin shekaru 4 masu zuwa.
To masu sauraro, da kuma haka muka kawo ƙarshen shirin namu a wannan lokaci, sai kuma an jima da misalin ƙarfe 9:30 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, za mu sake dawowa da shirin amsoshin tambayoyinku idan Allah ya kai mu. Yanzu a madadin Mahmud Lalo da ya karanto labarai da kuma Fiona Wamayi wadda ta daidaita mana sauti da ba da umarni, sai injiniyan mu na yanzu Kevin.
Daga nan birnin Washington DC, ni Muhammad Hafiz Baballe ke cewa mu na lafiya.
Wannan tashar.